A wato irin badakalar da aka yi a lokacin Bazoum shine yanzu ta tashi. Wasu filaye da aka babbayar waɗanda ba a bi su a ƙa'ida ba, to yanzu abubuwa asiri ya tonu sun tashi. Baba Tchiani ya soke lasisin su duk. Yanzu ma ana ci gaba da bincike. Shine na ga ya kamata in kawo muku wannan labari yadda yake, inda na shiga Sahel ɗin. A barka dai da zuwa wannan gida inda yau muka shiga wato Sahel ɗin can cikin wato birnin Niamey, Nijar kenan, inda muka ji hukumomin sun soke wasu lasisin wasu gidaje da ake ginawa. To kafin mu kawo muku labari, za mu so ku yi mana subscribing, ku yi mana share ɗin wannan bidiyo. A wato hukumomin birnin Niamey sun soke takardun mallakar filayen gini da dama da ke yankin Sogojiya sakamakon wato zargin rashin bin ƙa'ida wajen bayar da su a baya. Wani ana zancen tun a lokacin wato mulkin Bazoum kenan. Wato a wata takarda ta shugaban wato birnin wato Kanal Abubakar wato Samana ya sanya hannu, ya bayyana cewa bincike ya nuna an samu kurakurai da rashin bin ƙa'idoji a tsarin filayen da abin ya shafa. Lallai wannan mataki na zuwa ne a daidai lokacin da harkar saye da sayarwa ta fili a Niamey ke ci gaba da fuskantar matsaloli, musamman ma sakamakon yawaitar damfara da rikice-rikicen mallakar ƙasa a cikin 'yan shekarun.
A lallai wannan bawan Allah ya faɗi gaskiya. Amma mun saka muku bidiyo abin da ya faru, wanda bai kalla ba ya je ƙasan bidiyon nan. Akwai cikakken bidiyon da abin da Buba ya yi aka kama shi da kuma shari'ar da za a yi da shi.
Lallai wannan abu ba ƙaramin abu bane, saboda yanzu ne aka gano irin abubuwan da 'yan Bazumiya suka yi, ko kuma in ce a lokacin mulkin Bazoum an saida wasu filaye ba a bisa ƙa'ida ba.
Yanzu yana nan a ƙasan bidiyon nan, ku je za ku kalla, duk wanda bai kalla ba. Abin da dai Buba ya yi, an kama shi ne a Cotonou.
To ana ta fuskantar irin ƙalubale da abubuwa.
Ga waɗanda ba su sani ba, bari masu bayani a nan bidiyon.
Lallai wa'innan filaye an ba da su ne ba a bisa ƙa'ida ba, kuma ba su cika ƙa'ida ba.
An kama shi ne a Cotonou bisa maganganun wasu jama'a
Kuma yanzu gashi yanzu a wannan lokaci sun zo ana yi gine-gine a wannan waje da kuma sun tare hanyoyi dai da yawa, abubuwa dai da yawa.
waɗanda suke zaune a Cote d'Ivoire. Su suka sa aka kama Buba saboda Abin da ya yi musu.
Shine wannan gwamnatin ta Abdurrahman Tchiani ta ga cewa a'a, ai bai kamata a yi haka ba, bai kamata a yi da su ba.
Kuma suka ga ba su iya haƙuri ba, dama suna dakonsa ya fito daga Nijar ɗin.
Dole ne a tsaya a bi ƙa'idodi a ga shin menene ya kamata, tunda ita dai wannan gwamnati tana so ta bi doka da oda ne,
Ya fito daga Nijar ɗin sai su ɗauki mataki a kansa. Ma ana raɗe-raɗin cewa shari'ar da za a yi da shi a Nijar za a yi.
ta bi wato hanyar da ya kamata. Shi yasa aka bankaɗo wannan
Kaga daɗin ma kenan a Nijar za a yi.
wannan takardun filaye da kuma sauransu aka soke su.
Amma har yanzu dai ba a ji wata ɗuriyarsa ba. Shi dai bai fito ya yi magana ba, amma gaskiyar magana ita ce an kama shi kuma jami'an tsaro ne suka kama shi, amma yana nan cikin ƙoshin lafiya.
Shi yasa muka kawo muku saboda irin labarin da muke kawo, shi yasa muke cewa ku mana subscribe. In ba ku mana subscribe ba, ba za ku ji irin abubuwan da suke faruwa a Nijar ɗin ba da wajen Nijar.
Ba abin da ya same shi, kawai dai harkar shi ce dai kuma ka sani gobe.
Lallai wannan lokaci ne na gyara, wannan lokaci ne na
Gobe ba zai taɓa zama lafiya ba ai.
rashin bin ƙa'ida samsam ba zai yiwu ba a wannan lokaci.
In ka zagi wani yau ya yi shiru, to gobe fa wani wallahi ba zai iya haƙuri ba.
Abu ne yanzu dole za a tsaya a yi shi tsakani ga Allah. To amma ban san me za ku ce ba akan wannan filaye da aka soke da kuma gine-gine.
To ba ma wancan ba shi shi kaɗai.
Idan kuna da wata masaniya ko kuma akwai abin da za ku tofa albarkacin bakin ku, section yana buɗe domin ku aka yi shi, ku tofa.
Dole ba za ka samu mutane da yawa bila adadin wanda za ka ga Bobe ya ɓata masa rai.
Muna sauraro mu ji menene ra'ayinku.
To Allah ya sa dai mu dace. Amin summa.